Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidus Sahaba da ke nan unguwar Kundila, kan titin Zaria ko Maiduguri, a nan babban birnin jihar Kano. Muna wa 'yan uwa musulmi maraba da kallonmu da halartarmu a wannan shiri mai albarka wanda muke gudanar ƙarƙashin jagorancin babban limamin wannan masallaci, Sheikh Muhammad bin Uthman, hafizahullah ta'ala. A yau za mu kalli wasu 'yan matsaloli ne wato da suka shafi yanayi da kuma hali da muke cikinsa a wannan lokaci na halin firgici da tsoro da ake ciki na wannan annoba shahararriya da ake kira coronavirus. Mun kuma ga dacewar mu yi tattauna tare da malam game da wannan matsala saboda al'umma su sami mafita da kuma wato kafar kamawa a mahanga ta addinin musulunci da irin halin da muke ciki domin a samu kwanciyar hankali da kuma cikakkiyar dogaro ga Allah ko cikakken dogaro ga Allah subhanahu wataala game da wannan hali da muke ciki. Da haka akramakumullah, za mu ɗan ɗauki 'yan tambayoyi kaɗan kaɗan aƙalla gwargwadon abin da ya samu game da wannan hali insha Allah.
Barakallahu fina wa fikum.
A da farko, waɗansu daga cikin mutane kuma daga cikin malaman lokaci suna cewa corona ɗin ƙarya ce, babu ita. Shin mecece gaske wannan magana ko kuma mecece mahanga game da wannan magana? Haka ne ko kuma haka bane?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Cewa wannan cuta ko ciwo ƙarya ne ko ƙarya ce, to ya danganta ga me ake nufi da ƙarya ce. Bari in baka misali. Idan mutum ya ce ya yi sihiri ƙarya ne, to kar ka ce a ka yi kuskure. Sai ce da kai ni abin da nake nufi sihiri ko an yi ba zai tasiri a kaina ba.
Na'am.
Bai kamata in ruɗu in tada hankalina ba. Domin Allah ce wala yuflihu sahiru haifu ata. Daga wannan mahangar ƙarya ne. Amma ba ina nufin ƙarya ne cewa babu shi ba.
Na'am.
Don sai mutum ya faɗa cikin haɗari. So idan mutum ko malami ya ce ƙarya ne, sai kai masa uzuri. Me yake nufi? Yanzu misali idan ka ce ainihin yawai makircin shaiɗan ƙarya ne. Ma'ana ba zai yi min tasiri ba muddin na riƙe Allah. Dan ya ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. An gane? Damar da shaiɗan ke da ita akan masu jibintar lamarinsa ne wanda suke shirka. To amma ba yana kora akwai shaiɗan ba ne?
Na'am.
In na ce bori ƙarya ne, eh bai isa ba ne barin ba abin da zai iya min, amma babu shi ne?
Akwai shi.
So ni ina fahimtar in wani malami ko wani mai faɗakarwa ya ce ƙarya ne, a yi kyakkyawan zato. Ma'ana a wani ruɗe a ɗimama ƙwaƙwalwa a ɗauka kamar abin nan, ina tsammanin wannan mahangan ne mutum ke cike da Allah ko abin. Amma ai ba za ka ce ƙarya ba ne don akwai ciwon, akwai ciwon kuma yana kisa ɗin, yana kuma ɓarnar. Saboda haka ko da wani abu ne aka mulmulo aka jefo ya zamanto ƙarya daga cewa ba zai iya mana komai ba, to zai zama hatsari idan ka ce ƙarya ka kore mutane daga wato ɗaukan mataki na kare kai.
Na'am.
Ka kore mutane daga kar su damu da abin da jami'an lafiya, wannan haɗari ne. Saboda haka ba za a ce ƙarya ba ne. Ya danganta ga me ake nufi da ƙaryata ta. Amma tabbas tana nan, ciwon na nan, in makircin ne makircin na nan. Kamar yadda na baka misali, shaiɗan ai ba ƙarya ba ne, yana nan, amma me zai iya yi to?
Na'am. Na'am. Babu.
To wannan mahangan ne wataƙil idan aka ce ƙarya ne ya kamata a kalli abu ɗin. Amma abu wanda yake waƙi'i yana kisa, yana ɓarna, yana ta'annati, yana ta'addanci, kar ka ce ƙarya ne da zimmar kawai a ɗauka babu komai. A'a, wannan kuskure ne. Amma ƙarya ne imani na isa ba zan tsorata ba. Eh ba zan firgita in razana ba domin Allah ya ishe ni. So duk wannan tsoron da ake yi nan ne ya kamata ka kalla ka ce shirme ne kawai. Shi sa na faɗa nake cewa ina ma Allah muke jin tsoron sa yadda muke tsoron corona. Da fata wannan amsa amsa ne ta.
Insha Allah.
Bismillah.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba malam. Waɗansu suna da'awar cewa bai kamata malamai su rinƙa sa baki a irin waɗannan matsalolin ba, saboda suna ganin matsalar annoba irin wannan ai fage ne na likitoci, ba fage ba ne na malamai, don haka bai kamata su sa baki ba.
Malam yana ganin hakan ya kamata ko akwai gyara a cikin wannan
A to ai malam, ai ba ma ni ne ina gani ya kamata ba, kai ma kana gani ya kamata ai wannan magana. Malamai na Allah, Allah ka samu na cikin su. Ai su ya kamata su yi fashin baki, su feɗe biri har jela. Na'am, ba ina nufin fage na takhassusi, ƙwarewan da mutum ya ƙware da za a kawo ya feɗe mara lafiya ya ba da magani, wannan na'am ba aikin malamai ba. Amma duk wanda zai ce kada malamai su sa baki, to wannan mutumin ya jahilci ma ma'anar malanta ɗin. Malamai su ne likitoci na hakika, domin su likitancinsu ya taɓa zuciya da jiki. Dukkanin mutum yana da ɓangare biyu. Je ka karanta suratu Dawud, suratu Sad, daga aya ta 70 zuwa 71. Yace idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah ce zan halicci mutum daga laka, yumɓu, ƙasa, tabo, zan kuma busa masa rai. Kenan kana da janibi guda biyu. Qur'ani wanda malamai ke fassara shi bayani suke fassara maka waye mutum. Mutum na da ɓangaren zuciya, ruhi kenan, da ɓangaren jiki. To wannan jikin, zuciya in ta yi kyau, jiki kyau. Shi yasa ya faɗa cikin hadisi, a cikin jiki akwai mudgha. Idan wannan tsokar ta yi kyau, duk jiki ya kyau. To ashe malamai ko suke bayani abu kaza haramun ne, jama'a ku nisanta, ku kiyaye Allah, kar a saba mai. Kaga sai ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali, zuciya ta yi kyau, daga nan sai jiki mai kyau, sai ƙasa ta yi kyau. Ashe wanda ke wannan bayani ka ce kar ya sa baki, to ka jahilci ma addinin ka, kuma kana tallata surutun ainihin wato wanda suke ba musulmi ba. Kuma ka je ka samu likita ka ce da Allah likita, a wannan hali na annoba da aka ce kar mu fito, Allah muna iya sallar juma'a? In zai makansa adalci zai ce a ku je ku tambayi malamai. Ko? Sannan kuma malamai su ne Allah ya ba su ainihin komai su yi bayani da ke, amma a lokaci guda abin da ba su sani ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wani ya zo ya ce da wani malami, to kun ce komai akwai Qur'ani? Ya ce eh. To ya ake yin burodi? Sai shi awo ta kwana gidan sauƙi. Ya ce zo mu je. Ya kama hannun mutum suka je gun al-khabbaz mai biredi. Ya ce da Allah malami, ake biredi? Ya ce kaji kaji kaji. Ita da kaji ko Allah ce fasalu ahla dhikr. Wannan shine ahla dhikr akan biredi. Sannan kuma masu irin wannan magana tambaye su, me yasa zaka samu dan iya ma karatun Fatiha ba sai tsoma baki kan addini? Shi me yasa baka ce na tsoma baki kan addinin sa ba? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewa a ƙarshen zamani za a samu ruwaibida za su dinga magana. Ai ba malamai yake ne ba. Ruwaibida mutum ne da ba abin da ya sani game da addini, jahilin addini ne, amma zai tsoma baki ya ce ai ko Qur'ani ma ga abin da yake, kuma jahilin jahilo ne, kintinkirin jahili. To idan ba a ce dan me zaka sa baki kan addini ba, malamin da ke da lasisi daga Ubangiji ka ce ba zai magana kan abin da ya sani ba. Dole malamai su yi magana domin su ake tambaya, su ne iyaye, su ne jagorori. Masu irin wannan magana so suke kawai hasken ilimin ya shiru su ci karansu ba babbaka. To kuma cikin likitoci ai ba haka suke ba, akwai nagartattu da suna inkarin masu irin wannan magana. Saboda haka a taƙaice kuskure ne. Dole malamai su je su nemo nassoshi na shari'a, nassoshi na Qur'ani, maganganu na malamai dakka magabata me suka ce, saboda a samu mafita. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasami'un alim. Da haka a taƙaice ƙwarai malamai suna da bakin magana, sai dai su faɗi magana bisa ilimi kuma su yi abin da ya dace, ya zamanto dattakun suna nan. In bala'i ya zo a gaya mutane akwai wannan bala'in fa, sannan a bi shawarar da ta kamata, sannan a yi biyayya, biyayya da bata ci karo da abin da Allah ya ce ba. To wannan in ka faɗe shi ka sauke nauyinka na malanta, kar kuma ka jira wani sai ya yabe ka ko ka ji tsoron wani ya soke ka kuma abin da ka faɗa. Wallahu a'lam.
Akramakumullah, wani ɗan tsokaci a nan.
Na'am.
Ai nakan ga da yawa cikin malamanmu kuma idan wata matsala ta zo irin wannan da ba fagensu ba ne kai tsaye, sukan nemi masana a fannin su zo su yi musu bayani. Misali kamar yadda muka taɓa yi lokacin zazzaɓin lassa fever. A nan wurin likita aka nemo profesa ya zo ya zauna ya yi bayanai a ilimi a fagensa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma aka sa fitila ta musulunci kuma meye mahangar
Wata da ya wuce kamar da ka faɗa muka kira wani ɗan uwa professor ne a nan asibitin AKTH, muka ce zo ka yi mana bayani kan ilimi kan lassa fever. Malaman Saudiya kafin su ɗau mataki sai da suka kira likitoci.
Al'alamatu Ibn Uthaymin, Allah ya ji kan malam, an taɓa tambayarsa menene hukuncin mace ta sha ƙwayan magani don ta dakatar da jinin haila litatamakkan min at-tawaf, don ta yi tawafi.
Amin. Na'am.
Yace na tambayi likitoci.
Na'am.
Haka malaman sunna suke.
Na'am.
Ba wanda ke da a ce shi ya zama gagaraba da komai ya sani. Lalla ka tambayi wanda ya san, sannan da an gaya maka to sai ka kwarara masa fitilar ilimi da sunna, ka ce to ga mafita ta addini.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
A ce kar malam sai magana ta wannan jahilci ne baki kirin ai wannan magana. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakumullah, ina ganin saboda lokaci za mu dan ɗauki abin kaɗan kaɗan, za mu dasa aya a nan insha Allah ta'ala. Masu karon mu da kallon mu da sauraron mu sai su ku saurare mu a lokacin mu na gaba insha Allah, za ku ji ci gaba da game da wasu tambayoyi kuma dai akan abin da ya shafi wannan cuta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.